Wannan ƙasa ta Najeriya ko musamman a nan Kano, na wannan ɗan bidi'a da ya fito ya ta faɗin maganganu na ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da cin mutuncin su da zagin su ƙararrawar da 'yan Shi'a da aka sani da zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi wannan tsaurin idan su fito su kira sunan sahabbai, su ci mutunci sahabi, su zage shi, su masa wannan zagi a fili kowa a duniya ana gani. Sukan dai, amma da ya tage su. Amma shi wannan ya fito ƙarara ya yi, kowa ya ji, kowa ya gani. Alhamdulillah, dukkan malaman wannan jiha da baki ɗaya, duka, ba wai Ahlus Sunna ba, hatta 'yan gidansu ma waɗanda suke tare da shi a gida, haifayya ta haɗa su, sun yi Allah wadare da wannan zance. Daga cikinsu Sheikh Qaribullah hafizahullah, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi nuna dattijantaka kuma ya nuna kamalarsa, ya nuna shugabancinsa. An yi rashin gaskiya, an taɓa ma'aiki, an taɓa sahabban Annabi, ko ba komai ya fito ya yi bayani, kowa ya gani a duniya, ya barranta da wannan abu, ya ƙara wa kansa daraja bayan darajar da Allah ya masa, da shi da 'ya'yansa da 'yan uwansa gabaki ɗaya. Illa wasu kuma da suka zo suka yi ta hauma hauma, suna ta karewa, suna ta wace sauransu. To shi Annabi Allah ya masa gatan da Allah bai taɓa yi wa ɗan adam ba. In duniya gaba ɗaya za su mare baya su faɗi mummunan magana akan Annabi, wallahi sai Allah ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, malaman wannan jiha gaba ɗaya suka kai ƙara gwamnati Kano cewa a ɗau mataki akan mutumin kuma a dakatar da abin da yake, ba dan komai ba, saboda tsare zaman lafiyar jihar Kano. Dan ba wanda zai yana rayuwa a matsayinsa musulmi ana kiran sunan annabinsa, ana kiran sahabbansa, ana cin mutuncinsa, kuma yana ci yana rayuwa, ba zai iya ba. Kaga duk abin da zai kawo tashin hankali ya kamata gwamnati kuma ta shiga. Shi ne aka kira gwamnati, aka sa kuma ta shiga ɗin. Don me? Don ta bayar da daurinta da gudunmuwarta akan abin da. Alhamdulillah, aka yi abin da aka yi. Da kansa ya buɗe baki ya ce gwamnati ta yi masa adalci, tunda an dakatar da shi, an dakatar da karatun da yake, ya ce a masa adalci. A masa adalci shine a kira masa malaman nan da suke cewa ba su yarda da abin da ya faɗa ba, ya kuskure, a kira masa shi su ya muƙabala da su, ya tattauna da su. Shi ya faɗa da kansa. Gwamnati kuma ta amsa cewa za ta yi. Aka shiga aka fita, aka yi ta munafurce da munafurcen da aka yi, har aka kai ga aka je wani ƙwararren lauya ya je ya janye, ya je ya boko cewa bai zai yiwu ba, aka yi turanci. Yanzu turanci ne, ƙarya ta ƙare. Aka shiga, Allah saka malamai sun yi ƙoƙari, aka yi ta bugawa, aka yi ta fafata, har aka zo ma gaba ɗaya ma aka nuna ma bara ma a yi abin nan ba. A daidai lokacin da gwamnati ta ƙi ta ba mu haɗin kai a zo a yi wannan zaman, a daidai wannan lokacin shi kuma wannan mutumin yake ta bin malamai, yana ta buga musu waya cewa lallai a zo a yi wannan zaman. Ku duba wani irin duka malam. Ita gwamnatin da za ta ba da dama a yi zaman ta ƙi ta ba da daman, shi kuma yana ta buga waya yana gaya wa duniya cewa yana nema a yi, mun ji tsoro mun ƙi mu yi. Shi ne muka faɗa cewa gwamnati ta cire hannunta a cikin wannan abin, ta bar mu da shi, a ɗauko shi a kawo mana shi ƙofar sarki, ai masallacin kowa ne, a dire mana shi, a sa masa teburi, a sa mana teburi. Kawai abin da muke buƙata a zubo mana motocin mobile da 'yan sanda da motocin ruwan zafi da komai duk a zuba, saboda wanda zai zo ya kawo hayaniya, kuma a saka a kalla kowa ya gani. A yi muka ce a yi wannan, ba a yi ba. Tunda ka ce kana so ka zauna, malamai sun ki, suna jin tsoro, suna waye da sauransu, to a zo a yi wannan. Ba ta ji ba. Daga baya dai gwamnatin da ta zo ta yadda ta yi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Da ƙoƙarin wasu daga cikin jami'ai da suke nan, Allah ya musu albarka, ba sai na faɗi sunansu ba, aka zo aka yi. To ba abin da bamu je ba, an kira mu, an zage mu, an ce matsorata ne mu, an yi mana waye, an yi waye, an yi waye, duka an faɗa. Na ce yanzu mutumin da yake maƙaryaci, mara tsoron Allah, da zai iya zagin annabi, ya zagi sahabi, ya ce Mu'awiya a garin nan fa, mutum ya fito ya ce Mu'awiya kare, kare fa, gashi nan a kasan ana jifa kare, zagi a ɗuɗɗura masa ashar a zage shi. Ni ɗan a garin nan wani yaro ya kira ni ya ce wane ne kai, wane ne? Na ce eh, ni ne wane. Sai kira sunan Mu'awiya sai ɗura mai ashar. Na ce ai an riga ka ɗan wuta da yawa, ai sun riga ka kafin ka yi, saboda tarbiyyar da aka yi wa wasu na su ci mutuncin sahabi. At least ko ba komai sahabin annabi ai yana da alfarmar da ya zauna da manzon Allah, daga masa kafa. A garin nan mutumin ne ya fito ya ce Anas ɗan Malik ba sahabi bane. Ka duba Anas fa, akwai wani yaro ƙarami ko babba ko wani abu da bai san an Anas bin Malik ba, amma a wurin sa Anas ba sahabi bane. In ka ga yadda yake casa Anas, abun ba daɗin ji. Wai har wani sai ya zo ya bugo ma waya, wai yana so a bashi hujja wai ya aka yi Anas ya zama sahabi a garin nan. Wallahi malam, duka waɗannan abubuwan aka yi duk a fili ne, duk suna nan kawai, abu ne da duk kun san su, duk suna nan a cikin waya, ba wani abu da ke bako. To alhamdulillah an zo an yi zama, ko ba yi ba? An yi zama. To waye matsoraci? Ina magana tsoro? Mu ɗin da ake zagi ana cewa ba ma so, mu ne muka matsa. Wallahi wallahi da ba dan an matsa ba da ba za a yi zaman nan ba. Akwai abubuwan da ba za su faɗu ba. Fafatawa da aka yi wannan zaman ya samu, wallahi za ku sha mamaki. To an zo an yi zama, an ɗauki hoton littattafai kafin a zo da maktaba da wane ne da wane ne da waye da waye sauransu. Yi wanda yake almajiri mai karatu ka ba shi tsoro da littafi. Wani yana da littafin da tun kafin a haife ka ma ya mallaki littafin, suna nan a ji. Littafi tarin littafi ba shi ba ne, aiki da abin da ke cikin littafi da kuma gane me ke cikin littafin. Dan kana littafi baka gane karatun da ke ciki, me ya amfani shi? Babu, babu. Ta da ƙura duka. Alhamdulillah malamai sun zo an zauna, gwamnati ta yi ƙoƙari, ta yi adalci, ta ba da tayam, wannan an ba da tayam. Ga abubuwan da ka faɗa da sunan ilimi da sunan da'awa, ka ce kaza, ka ce, baran iya faɗan su ba, maganganun ba su da kyau, baran iya faɗa ba. Amma dai duk za ku ji a rediyo kuma kuna ta ji ana ta sawa gidajen rediyo. Muna so da Allah a yi kamar wata 3 ana sa wannan muƙabala, wata 3 ana maimaita fi sabilillahi, dan kuma Allah muku albarka saboda kun kare Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da gidajen talabishin ku ta sawa tambayoyi duk da aka yi wannan bawan Allah gabaki ɗaya, babu wata tambaya ƙwaya ɗaya da iya zuwa ya bada amsa a kanta. Ya gama zagin mutane, ya gama cin mutuncin mutane, ya gama faɗin abin da zai faɗa, amma ko guda ɗaya bai iya zuwa ya amsa ba. Kamar yadda duniya ta shaida ta gani. Ina littattafan sun ƙi buɗuwa, su buɗu ma su buɗu a karanta abin daidai ma su buɗu ma sun gagara. Sai wasu bayani a tambaye ka a ce ina kunnen kai, kana ta ƙoƙari me kun ka ce gashi a nan gurin, kana ta ƙoƙari sai ka miƙa hannun, kuma kai ka san hannun naka ba zai kai ba fa. Kuma kana zaune da masu ilimi, kana zaune da masu karatu, kana zaune da duniya, kana zaune da waɗanda suka san me suke yi. To ga dai zama an yi, kuma duk abin da aka buƙata ya yi bai yi ba. Barnar da ya yi aka ce ya yi bayani ya kare kansa ɗin bai iya kare kansa ba. To, mu mun yi iya namu ko? Gaskiya ta bayyana ko? Wal ja'a al haqq wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqa. Wallahi duk wani malami mai da'awa da ka sani bai da wani dar da tunanin cewa dama wannan ba shirme bane, shirme ne kurin da hauka. Amma me yasa aka damu a yi da yawa da wasu yan uwa cikin malamai suna zargin ma kar ai kar ai. Muka ce da dukkan girmama ku da mutunta ku da waye sau da sarkin musulmi ce kar ai kar ai, suna ganin kawai kar ai. Muka ce a bari saboda akwai jahilai, akwai wasu mabiya ne, wasu kuma dan Allah suke bi. A bari a zo ranar a nuna kuskuren.
Don mutane su gane, saboda kar a bar su halaka. To alhamdulillah, an yi zama lafiya, an tashi lafiya, kuma gaskiya ta me ta bayyana. Saura kuma yanzu gwamnati ta ɗauki hukunci, kuma muna jira. Na'am, ƙwarai da gaske. Dole ne wanda ya zo ya kawo abin da zai tada hankalin mutane, ya hana mu zaman lafiya da addininmu da tunaninmu, dole gwamnati ta ɗau mataki akan shi. Yanzu mu mun gama namu, mun gama wa'azi, mun gama karantarwa, muna nan kuma akan aƙidarmu, ba za mu daina ba. To saura hukunci kuma, saboda kar wani nan gaba ya zo ya ci gaba. Kano tushe ce, Kano jagora ce a duniya ma za ka ce. So in aka bar irin wannan shirbici yana faruwa fa nan gaba, ba ma so a zo lokacin da za a yi mana wani abin da mu kasa yin kuka saboda baƙin ciki. So amana ce ke wuyar gwamna da gwamnatinka, ka ɗau kuma mataki. Daman abin da kuka faɗa, idan an yi muƙabala an gama, abin da alƙali ya faɗa, abin da duniya ta gani, sai kuma a yi hukunci. To sai a yi hukunci saboda a tsare wa mutanen Kano addininsu, a tsare musu aƙidarsu, kuma dole a mutunta Annabi Muhammadu a Kano. Dan ku wallahi Kano ko a kiyama, Allah ta da kiyama, wallahi Kano tana da cikin garurrukan da ake son Annabi Muhammadu. So ku dole idan an taɓa shi, an taɓa mutuncinsa, to ku dole sai an ɗau mataki. So wannan kuma shine gwagwarmaya ta gaba da za a ci gaba da fafatawa yanzu kuma. Sai ku ji addu'a, Ubangiji Allah ya taimaki gaskiya da gaskiyarta, Allah kuma ya murƙushe ƙarya duk inda take, da masu gaskiyar kuma Allah ya taimake su, wanda ba su gane ba kuma Allah ya gane da su. Shi kansa Allah ya gane da shi. Ni da shi ya kira ni a waya, na gaya masa, na ce masa so muke ka fahimta, ka fahimta, ka gane. Ya ce a fahimtar da shi. Na ce to ka zo a zauna a fahimtar da kai. Na ce za ka ɗauka? Ya ce zai ɗauka. Na ce to ni ku Abdallah, ni ina daga cikin wanda zan fito in gaya wa duniya a yi maka addu'a Allah ya taimake ka, zo mu ci gaba da da'awar sunna. Tunda in kana so ka fahimta, burinmu ka gane. Wallahi tallahi babu wata ƙiyayya, ba jin haushin wani, amma abin da ba ma so a cutar da addini kuma da sunan addini. Burinmu a fahimta, burinmu a gane. To kuma an zo an yi bayanin, saura kuma magana mai tuba da fahimta. Wai an zo an yi hira a BBC, wai yana cewa wai sai dai a sake zama. Ka ji wani wasan yara. Wani zama kuma? Kai ka faɗi magana, kai abin da za ka yi, kuma ka zo ka ce wai baka shirya ba, ba a baka lokaci ba. Muna fatan Allah ya ganar da mu gaskiya, ya ba mu ikon aiki da ita, kuma Allah Ubangiji ya taimaki musulunci da musulmai. Allah ya haɗa kawukan musulmi. Allah ka raba mu da fitina. Muna sallah, muna azumi, muna zakka, muna ƙaunar juna. Duk wanda ya kauce wa hanya, za mu yi iya ƙoƙari mu ga mun dawo da shi hanya. Za mu yi iya ƙoƙari ta hanyar da ta dace da wa'azantarwa da karantarwa. Yau da bawan Allah nan zai fito ya ce ya tuba zuwa ga Allah, ya tuba, da farin jinin da zai samu, ɗaukakar da zai samu ta ninninka abin da yake da shi a baya. So muna fatan a masa addu'a Allah ya ganar da shi. Kuma almajirai mabiya da suke bi da ikhlasi, ni na sani wallahi akwai almajirai da waɗanda su dan Allah suke yin abu. A musu addu'a Allah ya sa su gane. Amma babu yanda za a yi cin mutuncin annabi da ɗauko manya-manyan littattafai na musulunci da duniya duk ta yadda da su, mutum ɗaya ya zo yana ɗaukan yana sukan littattafan nan, yana zagin su. Buhari ɗin nan a ci mutuncinsa, a zage shi, Muslim ɗin nan a yi waye. Ba yadda za a yi wannan addini ya zama shine daidai. Ba yadda za a yi ka rinka ɗaukan sabon manzon Allah kana ɓata su, kana cin mutuncin su, zama shine daidai. Ba zai taɓa yiwa ba. Duk mai hankali ba zai iya bacci ba. So fatan mu a gane, kuma addu'a muke Allah ya ganar. Kuma wannan addu'a ita ce tsakani da Allah, lillahi wa rasuli, abin da muke. Amma in kuma ba a daina yi ba, aka ci gaba da yi, to kuma malamai fa ba za su yi shiru ba. Yawa, duk wanda ya fito ya barna a ƙasar ne ya faɗi ba daidai ba, wallahi sai mun yi bayanin ba daidai ya faɗa ba. In ka ji ba mu yi ba, to mu mutu muna kabari, shikenan.
So muna kira ga hukuma, muna kira ga gwamnati tun daga federal government har zuwa ƙasa, a duba wannan al'amari kuma a yi abin da ya kamata. Wa bi hadzal qadri kifaya, wassalamu.